To akwai abin da muke jin tsoro, Allah da ya kiyaye. Domin lokacin da ake wannan, sai aka ga America tana ta kai muggan makamai Saudi Arabia. Ta yi wani sansani a Saudi Arabia, tana kai muggan makamai wanda ya fi duk wanda take da shi a ko'ina, tana ta kaiwa. To mai wannan yake nufi? Nan wannan makaman da take jirgi a Saudi Arabia, ku gaya mani wa za ta harba da shi? Ku gaya mu wa za ta harba? Iran za ta harba. To in ta harbi Iran, Iran in ta mai da martani, su wa'annan mutane masu hayaniya mai za su ce? Yawa, ga can shi an yaƙan sunna, la ilaha illallah, ƙasa mai tsarki suke harbi. To abin da ma yafi muke ba mu tsoro ma wanda bai fi wannan shine su wa'annan Amerikawan suna iya harban masallaci su ce Iran ta harba, har ma akwai wanda ya ce ma suna iya harban Ka'aba ma. To amma na san ba wani wawan da zai yarda da wannan, don duk wanda yake zuwa haji tun bayan revolution ɗin nan ya ga cewa su ba waɗanda ake yaba ma akan tsari na haji irin mutanen Iran. Wanda duk ya gansu ya gansu, dawafin da kake shi suke yi, sa'ayin da kake shi suke yi, jamra da kake jifa shi ma suke jifa, yankan da kake shi ma suke yi, duk hajjin da kake irin hajjin da kake shi ma haka suke yi, kiblan da kake kallo shi ma shi suke kallo. To yanzu kuma a zo a ce maka wai su ne suke faɗa da musulmi, kai kuma ka yarda? To kun san muna magana dangane da abin nan za su iya wannan babatun su fara cewa gashi can. Amma kun san an amfani da Saudi Arabia an harbi Yaman ko? Suka rugurguza Yaman, ƙasar da tafi talauci a cikin ƙasashen Larabawa, suka rugurguza ta har makabarta ba su kyare ba. Hatta masallacin Mu'az bin Jabal, sahabin manzo Allah da ya kai addini can, to masallacin farko wanda manzo Allah ya gaya masa, in ka je gari kaza ka tsaya daidai wuri kaza, ka dubi kan tsaunin daidai tsororon shi, to ka dube shi daga nan wurin, to nan ne alƙibla. Har wani yake cewa shi ba ya son YouTube, amma ya ga zai prove din cewa yanzu a daidai mihrabin masallacin Mu'az bin Jabal, in ka ja layi straight ka bi ta kan wannan dutsen da annabi ya gaya masa, zai faɗo kan Ka'aba ne. To gudu abin da muke gudu, kada wata rana su kai hari daga Saudi Arabia. Na sha mamakin da ya zama sun je sun kafa sansani a musu shiru. Kun san shekarun baya lokacin da suka fake, lokacin da suka kai ma Iraki hari daga Saudi Arabia nan, haka har ma 'yan ƙungiya nan suka rabu kashi biyu tsakanin Saddamawa da Bushawa. Wasu masallatan ma sai a ce wannan masallacin Bush ne, wannan masallacin Saddam ne. Haka suka rabu da Bushawa da Saddamawa. To lokacin da suka kai ma Iraki hari daga Saudi Arabia, shi kuma Saddam ya sa Allahu akbar a tutansa, kuma tutan Saudi Arabia la ilaha illallah, da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da Allahu akbar ana faɗa. Anya kuwa? Anya wannan faɗan sun yi ne a madadin Amerika, don Amerika ta ce ta kai wannan hari. Me yasa ta kai? Ta kai ta rugurguza makamanta da baya da ta ba Saddam ne don ya rusa Iran. Sai Iran ba ta rusu ba, sai suna tunanin to ya za su yi da makama. Yanzu yana ji da kansa kuma shi yake da makama, ya je kama Kuwait. Sai suka fake da wannan, suka je suna ƙoƙarin su gurgurguza makaman don kada ya zama kuma yana da ƙarfi. Shi kuma a lokacin ya iya harban Isra'ila da Scud, wanda tsawon an har Rashawa suke yin Scud, tsananin tsawon shi mil 60 ne. Sai Saddam ya amfani da technology in yamma ya ɗora Scud ɗin gabas na Rasha, sai harba shi, sai gashi ya cilla shi mil 1000. To su kuma abin da ba su kenan, in sun baka makami ba su yarda wani ya gani. To duk idan su ya rufe suna ta tura ma Saddam makamai ba tare da bincike ba, ba tare da mai ba da shawara ba, sai ya zama yana da ƙarfin makami fiye da kowa. Da bai iya rusa Iran ba, sai suka je su rusa makama, sai suka amfani da Saudi Arabia, aka ce aka je aka biji-biji da Iraq. To suna iya tunanin cewa ai sun yi amfani da Saudi Arabia sun biji-biji da Iraq, kuma sun amfani da Saudi Arabia sun yi biji-biji da Yaman.
Yanzu kuma suna jibe makamai, nan gaba ba za su harba daga nan Iran. Idan Iran ta mai da martani, wannan kuma su fara kwarmato cewa gashi nan Iran tana harban ƙasa mai tsarki. To ba mu fata wannan ya faru, amma in abin wani abu shigen irin wannan ya faru ne, ya kamata ya zama mutane su sani tun kafin faruwarsa cewa ba lokacin, kamar yadda lokacin da Saddam ya auka ma Iran, mutane suka taɓa ɓatu, ana rigima tsakanin Iraq da Iran. Kuka ce ba rigima tsakanin mutanen Iraq da mutanen Iran, domin al'umma ɗaya ne aka raba su a ƙasa biyu. Bilhassal ma Farisa da kuke faɗi na tarihi, ai headquarter tana cikin Iraq ne, Mada'in babban.